Wato abin da ya sa na ce ku zo mu ɗan zauna. Nan mutane da suka zo, kai ne babba. Kuma kai ne babba a gidan nan, ya kamata ka riƙi gidan nan. Amma gashi daga sama ga wasu yara manya-manya an kasa an ce 'ya'yan Alhaji ne wanda ba mu san da su ba, ba mu san da zaman su ba. To ina horon ka da ka sa ido akan komai a gidan nan. Saboda sun shigo daga shigowarsa gadan-gadan suka shigo da fitsararsu da rashin kunyarsu. To kada ka yadda su taka ka. Kan su taka ka, ka taka su. Dan ba su nemi a zauna lafiya ba, da tsiya suka shigo.
Ai Umma, ina jin ke ma dai kin dan manta ne. Amma yanzu ko gagarar da dai lokacin da nake ƙarami. Ai ya isa ki san cewa rigima kowace iri ce inda ta zo wallahi zan tare ta.
Ina sani.
Kuma ni ɗin da kika gani tsaye nake tsayin daka akan abin da ya shafi dukiyoyinmu, ba wanda ya sai zo sai zalunce mu.
Ina sani. Wannan haka yake.
Akwai kotu fa.
Akwai kotu, akwai shari'a.
Akwai shari'a. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
To saboda haka ba gudu ba ja da baya, ba magana jin tsoro.
Ke kuma waɗannan 'yan mata da aka kawo, da wanda suka ce na gidan nan ne da waɗanda aka kawo su a matsayin agololin gidan ko barorin gida ne zan ce ban sani ba. Duk wacce ta taka ki, ki taka ta. Kar ki tsaya ki mata wani sabulolo. Saboda ga yanda suka shigo da su da iyayensu a tsaye suka shigo. Ya kamata mu yi maganin su.
Ai Umma, Umma da yaya ba wata bace ta daure musu gindi irin kaka.
Haba.
Muna abuka yanzu kuturu, makaho, gurguwa, kinga ta farkon nan ta zo siririya, ta biyun nan daidai wa daida, ɗayar doguwa. Ƴaƴan duka ba mai halitta. Sai ta zo sai ta ce su shiga ɗaki, ga ɗanta ya jibge ɗakuna.
Ai kuma ni kawai dai ma dai kakai wani abu ne a ce ka wuce gona da iri.
Ƴaƴan fa yaya ba wanda ya kira.
Amma wallahi tallahi ni da a gidan nan sallah ne kawai zai sa, saboda zan sa sallah zan sa dogon wando, amma da gajeren wando zan riƙa yawo. Wanda ya taba ni da ke san dage haka zan zama a gida in dinga jibgan mutane.
Ɗayan nan fa ba ta fa da amma wai hacca take min wai ai ita jinin babansu ne, ana ganin ta an ga.
Kuma wallahi babu wanda ba shi da ar. Kowa ra ra zai faɗi ta kai tsaye.
Gaskiya dama ina so mu zauna mu magana abin da yake damun na gaskiya. Wai da Allah mama, mai mutanen nan suke nufi ne? Sun bi sun takura mana rayuwa. Sun uzura mana. Sun hana mu katabus. Wai Alhaji baba kafin ya rasu bai gaya masa cewar mu 'ya'yansa ba ne, ki ko matarsa ne? Abin ya yi yawa.
Ni kaina dai wannan abu yana ɗaurin kai. To sai dai na rasa ma ni ta inda zan bullo al'amarin. Amma ka bari. Duk da in ma wani manabarci ne da wani makirci da wani kaidi suke shiryawa akan wannan abu dan su rufe abin a cuce mu, ka san ba zan bari ba. Tunda ni ina cikin su. Duk abin da suke nufi, in ma wani kulle-kulle ne, in ma wani kaidi ne, in ma wani makirci ne, duk zan gano. Ka kwantar da hankalinka. Dole sai mun bi abin a sannu. Sannan in ma wani abu za a yi, a ɗau mataki a kai.
Gaskiya ni dai abin da ya da mamaki ne kuma abin yana ɗaɗɗauke min hankali. Rainin wayan yayi yawa. Mama, zan so ki bani wannan damar a daidai wannan lokacin domin in yi duk abubuwan da zan iya yi in ga cewar ni ma na kwato mana 'yancinmu da haƙƙinmu da ke cikin gidan nan. Idan har muka yi sake lokaci yake tafiya, wallahi wallahi za ki zama gora, mu kuma mu zama 'yan aiki. Kawai abin da ya fi shine a yi uwar wasi in tarwatsa gidan, kowa ya kama gabansa, daga nan sai a zo a haɗu a yi gyara. Ba za ka taɓa ɗaukar gyara ba sai ka saba mutum.
Duk da hakan dai ya kamata mu ba abin a sannu. Kuma magana gora ƙarya ne, kai ma ka san wani mata bata isa ta mai da ni gora ba.
Ni fa daga haka. Matar babanmu ce. Mama, gaba ɗaya fa matan babanmu ba wanda yake so irin ki. Dan ko ya fi zuwa gidanmu. Ina yawan kuma ganin shi a gida.
To, in ma banda da aka yi hakan wa ya san da wani. Kawai ni dai ka bar min komai a hannuna. Zan yi shawara, in yi tunani tukunna. Zan ga hanyar da za mu kullo wani abin. Amma ni na tabbatar maka da in ma menene sai na tono abu. Duk wani binni nasu zan bankaɗo shi.
Gaskiya. Gaskiya ba za a ba a sannu ba mama, saboda duk inda mutum ya biyo maka ta bayan gida, to bi masa ta bayan gida. Idan mutum ya biyo maka ta cikin gida, ko ma ta tsakar gida. In kuma ta can ɗin gefe zai nuna masa cewar akan go kake.
Kar Ka tarwatsa, in ka tarwatsa mu muna ciki, kanwarka tana ciki.
Dan yanzu ba a bansa da hankali sai ka fito masa da yadda ya fito. In ta bayan gida mutum ya fito, fito masa cewar kai ne dan bayan gidan. In ya fito maka ta cikin gida yau fito, amma ta baya ne nuna masa a kango kake kai.
To zan yi shawara dai. Zancen kama abin dubawa ne.
Kin san an ce namiji uba ina da abin da zan ɗan nuna ba dole ba ne in
Shafi. Zan yi shawara. Ka ga magana yaron naka da akwai abin dubawa.
Ke ma ce ina ce ko kuma rashin kunyar a ina kika gada da har zaki zo ki ga mutum a zaune ba ki masa sallama ba?
To me haɗi na da kai? Har da na zauna a gaishe.
Okay. Wato ba a baki tarbiyyar girmama na gaba da ke ba ko? Ni ba yayanki ba ne?
Ai har yanzu ba a tabbatar ba. Na har yanzu kokwanto ake.
Na ce mara kunya ina ciki? Mara kunya ina ciki?
Kai, kai, kai yaron nan. Kai yaro, kai yaro. Ba ya kai wannan fa. Wanda yaron nan ya huɗu ce zai ka ja makan kanar ka wallahi ba ka bari.
Kai, ina sa da kai?
Na gaya mani.
Ina sa da kai?
Ni ma na ta da kai ne. Wallahi. Lalla su fatin ɗinka wallahi.
Ina sa da kai?
Ya kai ka ƙara.
Karama.
Ka ƙara.
In ka ce za ka yi mun sai na dudduke ku biyu.
To wallahi ka kaje ka taɓa ta.
Wai har ni za ka ce wa ban da tarbiyya? Ai mu je ma a zuwan kai ɗan gida ne, ai rashin tarbiyya ya ƙare a kanka. Da in ma an tabbatar mahaifinka ne ya mutu kake zama kake karanta jarida, amma ni za ka ce ban da tarbiyya.
Wani.
To kina da ita ne? Ke iskariya mai kamar aljana?
Ni ban taɓa ganin wannan.
Kai, bar nan.
Eh?
Bar nan gurin. Bar nan.
Wallahi zan kira maka yan banga wallahi tallahi.
Zan koya muku tarbiyya ni ina nan gidan. Ai sai da koyi sun tuwa ce.
Sai mu kuma magana dai zan taya. Wallahi yanzu dai zan tashi in sa kayan bacci na sai in wanka sai in kwanta ko? Ke me kike nufi? Me ya kawo ki ɗaki na har kina neman ki kwanta?
Wancan ba ɗakin ki ba, me ya kawo ni ɗakin mu?
Ɗakin ku ta ina?
Ban gane ɗakin mu ta ina ba. Ko an raba gado ne? Ko kuma da kika ga fayil ɗin Abba an ce wai wannan ɗakin naki na rubuta sunanki a jiki.
Yar kenan ƴaƴan matsiyata. Daga an yi magana ɗaya biyu ɗaya biyu ƴaƴan da rabon gado banda abu har yanzu fa lalube ake abu cikin duhu ba ku da tabbacin cewar ki je ku nemi uban ku tun wuri, amma har yanzu ba ku da tabbacin cewa wannan shi ya haife ku. Kuma ki tsaya ki ji in gaya miki, kuna wa uwata, uwarki tana wa uwata, kina ganin ina shiru shiru, wallahi ƙarfi ne da ni. Bai takamar ku daga an muku magana uban ku uban ku uban ku a ina? To ni ko ubana da yana da rai bai takura min ba. Don haka ki tashi ki fita daga ɗaki na, wallahi ba za ki kwanta akan gadon nan ba. Ko an raba gado ba ki da gado akan katifan nan.
Dan Allah kai kuma ke kuma an ce miki kina da gado. To bari in ga miki wani abu da baki sani ba. Ba in kina tunani baki da shaida, ai ma akwai shaida tunda da jinin sa ne yake tafiya a jikin mu. Kina jina ko da har yanzu ma ba zo an faɗa cewa eh mahaifin ba, ai ni na sani. Baki ganin jini? Ai ma na sa tsaya ga miki wani abu.
Idan uwarki ta saba buɗawa, tana buɗa ina shiru shiru, ni ma fa na iya.
In za ki duba kuma. A'a, a'a, subhanallah.
Ke, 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 ke!
To bari in ga miki wani abu da baki sani ba. Ai na fi kama da shi fiye da ke. Haka ne. Kina kuma kama da shi ne, ki duba kamar, ki duba kamar ni.
A ba ce ke mun bi, ki shiru mana!
Ke.
Menene?
Wannan mara mutunci da kina jin ta suna cewa ni ba na kama da Abba da aka wannan ɗakin ta da ta ga za.
Menene?
Wai Umma kin ga kawai ta shigo ɗaki na ce me yasa za ta shigo ɗaki na? Wai ai ɗakin su ne, in gadon ta ma ya shigo a cikin wannan ɗakin zai shigo.
To dakata, ba ɗaki ba ne? Ki kwanta, ki kwanta. Ka sake jin maganar ki. Kwana nawa ne? Kwanta.
Zance kenan.
Ku kwanta. Kwana nawa ne?
Ke fiye san rigima wannan yarinya.
Duka za a rarraba kowa ya tattara ya kama gabansa.
Ko kuma Allah dai ya san yadda dai abin zai kasance.
Kwana nawa ne?
Kai ka ce wanda ta yi gadon kuturta. Sai zuciyar bala'i ni ne ma sai na daddala mata mari ba. Tana sake miki
Ba duka
Ba ni filo na
mun kai.
amma dai zama dam.
guda ɗaya.
Ban gane filon ki guda ɗaya ba. Ina cikin ƙasa nake.
Dama mutane ƙashi ne yake yawo a jikin ki, dole ki shiga laushi.
Ai
Da ake yayi kenan yanzu.
Kyale ta, ƙyale ta Umma. Ai ba su kin gaya mata ba, ai kowa yana girma, kowa ya sani.
A'a, a'a.
Ai ƙyale, gobe da safe da za ta ji bayani.
Mu je mana ma, mu je, mu je.
Ni ba na so. Ki kwanta kawai, Allah ba mu alheri.
Umma, ko mu da sleeping dress ina dan Allah in sa.